Hassan Makeup, Ubangiji Allah ya shi maka albarka. Hassan Makeup, Allah ya kare ka a duk inda kake.
Gaskiya wallahi G Fresh ka ban mamaki. Wallahi ni ban san me yasa kuke irin wannan abun ba.
Hassan Makeup ya fashe da kuka kan rabuwa da Murja. Mai wushirya ya ɓallo rikici da G-Fresh a can TikTok. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Hassan Makeup dai ya fashe da kuka sakamakon rabuwar da za su yi da Murja. Sati 2 da suka gabata dai Murja Ibrahim Kunya ta dira ƙasar Nijar, inda ta antaya zuwa ga gidansu Hassan Makeup, inda suka yi ta cakwakiya da morewa da kuma sharholiya. To dama an ce laifin daɗi ƙarewa, sannan kuma ba haɗuwan ba rabuwar. Hassan Makeup da yanzu haka yana can yana teƙan kuka saboda Murja Ibrahim Kunya za ta tafi ta bashi a ƙasar Nijar. Lalle wannan ƙawance tsakanin Hassan Makeup da Murja ya jawo hankali a social media, musamman ma a TikTok, inda jama'a da dama suke nuna alhini da kuma tausayawa Hassan Makeup yadda suka saba da Murja suka yi ta tsula tsiya, amma yanzu Murja za ta dawo Najeriya. To masu sauraro, kar ku manta yanzu za mu kawo muku faifan bidiyon ku gane wa idonku yadda abun ya faru. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Hassan Makeup, Ubangiji Allah ya shi maka albarka. Hassan Makeup, Allah ya kare ka a duk inda kake. Tabbas wannan bawan Allah da kuke ganin shi mai suna Hassan Makeup mutum ne wallahi tallahi adalin mutum. Ko misunderstanding ne. Kun san sai ka zauna da mutum kake sanin wane ne shi a cikin rayuwar duniya. Hassan sallah ba ta wuce shi. Ko yaushe bawan Allah nan, wallahi I'm so surprised yanda na zo na ga Hassan Makeup a rayuwata. Abin ya daure mun kai, ya bani mamaki. Sannan mutum mai ƙaunar mutane. To Hassan Makeup, ka ci gaba da addu'a kamar yadda ka saba kake yi. Ubangiji Allah ya kare ka. Mun haɗu lafiya, mun rabu lafiya. Kuma dama wannan alƙawari na ne a halin da na shiga, duk wanda ya fighting a kaina na yi alƙawari in a bangon duniya yake sai na tadda shi har inda yake, na kai mai gaisuwa da kuma godiya, domin a social media godiya ba za ta yi ba. Don haka duk wanda suka yi min wannan faɗi tashin a media lokacin da nake ibtila'i, ina bin su ɗaya bayan ɗaya. Hassan Makeup, Allah ya saka gama da duniya lafiya. Babu abin da zan iya ce ma sama da haka. Maganganu na da na yi na ɓangaren saduwar aure mace da namiji, ai ban yi ƙarya ba. In kuma na yi ƙarya, a fito a min inkari, a ce ga inda na faɗi ƙarya. Maganar gaskiya ce. Idan namiji bai miki ba, ko kina ganin wani yanayi a tattare da shi ko kaza wanda bai miki ba, ki fito ki gaya mishi. Idan zai gyara ya gyara, in ba zai gyara ba kuma, da ki zama fasika kina da aure, to sai ki tafi ki je kika shigar da shi ƙara shaf shaf immediately ya sake ki. Haka zalika kai ma namiji, in ka gaya wa mace ta gyara ka ce, to da ka shiga cikin masifa laifin zina da aure a kanka, to billahi lazi ka je ka kai ta ƙara, alƙali ya rattaba wata takarda hannu ko wani abu. Ni ban ga abin ƙarya ko inkari a cikin wannan ba. Kuma ƙarya ne ba a da sha'awa din ana yi. Ni da ma wakiliya ta kanwa ce, ba abin da ya dame ni, ba zan ɗora wa kaina ba yanda manyan cututtuka suka yi yawa gunduma gunduma, ka je ka kwaso wa kanka masifa, ai ta tsine ma ana kaza kaza, ga tsinuwar duniya, ga ta lahira, ga ciwo a jikinka. Dan haka ni gaskiya na faɗi, in za ku gyara ku gyara, in za kuma ku tsaya ku tsaya. Kuna dai ganin matan titi kullun tsaf tsaf suke, dan acan acan, sai an ƙwace muku miji ku ta wallahi.
Domin samun sabbin labaranmu da ɗumi-ɗumi, kawai ku yi wa wannan namba magana ta WhatsApp 091 60 46 80 90. Kuna yin magana za a tura muku wani link, sai ku yi joining group ɗinmu mai albarka domin samun sabbin labarai. Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine a halin yanzu Mai Wushirya ya ɓallo rikici da G-Fresh a can TikTok. Idris Mai Wushirya ya ɓallo rikici da G-Fresh a halin yanzu, inda ya caccaki G-Fresh saboda G-Fresh ya wani faifan bidiyo ya ƙaryata wani wanda yake aikin haji a TikTok ɗin. Wannan mutumi dai da yake yin aikin haji ya kasance ɗaya daga cikin manya-manyan wanda suke aikin haji, wato suke da kamfanin kai mutane mai suna Udajaj. Shi dai mai kamfanin Udajaj sun yi alkawari wa wani mutane wanda za su kai su aikin haji, kuma sun cika alkawari. Amma sai dai G-Fresh ya fito yana wani ɓaɓatun magana, wanda hakan ne ya fusata Idris Mai Wushirya ya fito ya mayar masa da martani. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba yanzu za mu kawo muku faifan bidiyon ku gane wa idonku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Gaskiya wallahi G Fresh ka ban mamaki. Wallahi ni ban san me yasa kuke irin wannan abun ba. Ku dinga gane akwai abun comedy, akwai abun business, akwai abun da ba a wasa da shi. Ka gane? Duk wani abu da muke yi fa ya ringa zamtowa yana da madakata ake cewa ko me eh. Amma ya za a yi kawai saboda ko tana yar uwarka ko kuma dama ba wata yar uwarka ma.
Kawai dan ta zo ta baka kai bayani gashi gashi, kawai sai ka fito. To yanzu alal misali ko 'yar uwarka ce, sabgar business, ba kai kake business da mutumin nan ba, bare kai tsaye fa ka fito kayi judging wannan damfara ce, wannan kaza ce, ba fa comedy bane. Yanzu mutumin nan duk yadda ya shura a gurin yin abubuwan nan na tafiye-tafiye yake abubuwansa, mutane da dama suna ba shi ayyuka ya ne musu. Alal misali, baka taba jin wani ya fito ya yi complaint din shi ba. Nan ya fito har yan TikTok ya sawa challenge din wannan da damfo da waye suka ci wannan challenge din na kujerar umara, kuma duk sai da ya ba su. Ka fito ka ji wani dan TikTok da ya korafi ya ce bai mai ba? Kawai saboda tana mace ta kirawo ka hayya hayya ta gaya maka, ita ya kamata in ma matsala suka samu ta je su karasa ta. Ba za ta taba cewa wai ya tafi wai ba a menene, wai damfara. Damfara, in mutum ya damfare ka, ai wai ya za a yi wanda yake ma da profile gashi nan a TikTok kuma sananne, kawai shikenan sai ya damfare ka, kawai sai ta zuba ido ta kalle shi. Sun samu issue ɗinsa, kuma a kowane business ana samun irin wannan tangarɗa. Ita dai sun samu issue ɗinta da shi, to ta ɗauka ta kai wa hukuma ma in haka ne mana, kai za ta dilmiya ka a ciki. Tunda wannan ba ƙaramin business ba ne, idan ka lalata mai business sai ka ba shi da haƙurin haƙura, sai ya iya ƙara ka, kuma in ya ƙara ka sai a zo ana wallahi tallahi kana a yi haƙuri. Dan Allah ina mutunci a haka? Kawai mutum wai da ya sa mana na data ko na abu, mun fi ƙarfin haka. Mu dinga tunani da kwakwalwar mu, ba komai ne comedy ba gaskiya. Abin da yasa ba zan yi ma magana ta WhatsApp ko in wannan abu fa a duniya ka zo kai abin ne, ka gane? Kuma sabga ce ta business din mutum, kuma yana da kima a idajen mutane. Ai dama a kowace sana'a akwai bara gurbi, dole sai an samu. Akwai tsinannu a ejoji, amma wannan ni ban taba jin wani wanda ya fito tun da aka fara ya fara lamuransa ba ya ce aka ce wai gashi wai ya cuci wani ko wani abu. Kawai sun sami issue ɗinsu, kuma kowane mutum ya riga da ya san yanda issue ɗin wayannan ayyukan suke. Dole dole a komai ma sai dama sai an dan samu wani abu. To shi ba ma a taɓa yi ba, kawai kai ka fito kawai kai tsaye ka danganta kamfani guda da damfara. Damfara fa, ka rusa masa business. Kai in aka rusa naka zaka ji daɗi? Mu dinga yi wa fa kanmu faɗa lillahi wa rasuli. Kai na ganin kai ma ana kiran ka ka zo ka yi wa wasu kamfanin ko wani wasu mutanen talla. To kai yanzu da daɗi tsakaninka da Allah ka tallata kamfani, in fito in dinga cewa kari ƙarya ne, kamfanin yan damfara ne, zaka ji daɗi? Ke ma kuma baiwar Allah, ki ji tsoron Allah. Kawai saboda kina da alaka da shi, shi gashi shi zaki ɗauka shi ne mara hankali, bari ki fashi kuɗi ki ce masa, ko kuma ki kuna da wata alaka ta mutunci ki ce ya fito yayi kaza yayi kaza, ta dilmiya ka tabakka a ciki. Dududu aikin nata kana ji gaba ɗaya su biyu za a yi wa. Bari a ce wani kwangila ta kawo wani ayyukan miliyoyin kuɗi aka yi kaza, kuma mutumin da ike da profile, ga profile ɗin shi nan a TikTok, gashi nan a Instagram, gashi nan a komai, shi ne zai iya cutar ki. Kwanan nan kana ganin Aisha Umaira ta zo ta ɗauka ta tafiya ma sunan abin nan Qatar, VIP ma aka mata aiki, aikin wajen miliyan nawa, ita kadai ta ci wajen kuɗin mutum biyar, wallahi wajen miliyan 20 ma zan ce ta kashe, saboda komai VIP aka mata. To irin wa'annan ne zaka ce za su damfari mutane? Dan Allah dan Annabi, daga yanzu in za mu irin abu, ni ba ma na shiga irin wannan, amma saboda ina da alaka da mutumin, ban ji daɗin abin da ka masa ba. Kuma gashi ka cire bidiyon, kaga kenan ka tabbatar kai ma abin da kai ba daidai ba ne ba. Kuma ke ma baiwa Allah, ki ji tsoron Allah. In zaki abu sai ki bari idan kika yi ke akwai hukuma, ko da ike Saudiya kina Najeriya, zaki iya kararsa idan ma kika ga abin bai miki ba. Bari na san ba zai cuce ki ba. Kawai shi kuka ɗauka shi G-Fresh komai kuka sa shi zai yi, kawai kin zo kin sa shi ya je ya ce kaza ya ce kaza. Yanzu ke tsakaninki da Allah, idan aka warware komai aka yi komai, ya zo ya ce ke kanki sai ya ƙara ki, wallahi yana da wannan a kanki, saboda ba a ga evidence ɗinsa na ya cuce ki ba. Kawai kin fito kina cewa a cikin magana ma da yake yi, yana magana ne akan voice note ɗin da ke turawa shi G-Fresh ɗin, shi yana magana ne akan cewar ya za a yi ki wannan magana, saboda ko ba komai ai profile ɗinsa yana da girman da na waccan bai kai ba wacce ke magana, ko ke ce ma oho, yake magana cewa profile ɗin shi yadda aka san shi ba a san ta ba a cikin wannan ɗin. Abin da yake magana kenan a cikin voice note ɗin kenan. Kin ga yana nufin ai shi ba mahaukaci ba ne da zai iya har ya cuci wani, kuma sannan ya san da cewa an san shi a gari, an yi me, an yi wani abu, ba wanda bai san shi ba kaf yanzu, ba wanda bai san wannan kamfanin Udajat ɗin ba. To dan Allah dan Annabi, ya kamata idan za mu yi abu mu dinga taunawa, ba komai da komai ba. Dan Allah ya ba mu media, kawai mu fito mu
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanun su. Kun da cewa Hassan Makeup ya fashe da kuka kan rabuwa da Murja a halin yanzu, inda Murja ta dawo Najeriya a daren jiya, wanda hakan ne ya ɓata wa Hassan Makeup rai, wanda ita ma kanta Murjan kuka ga bidiyon da ta mai ta ce yi haƙuri za ta dawo nan ba da jimawa ba.
Kana kuma kun ji cewa Idris Mai Wushirya ya ɓallo rikici da G-Fresh, inda ya caccake shi ya kuma yi masa faɗa kan cewa bai kamata yana irin wannan abun ba. Ya zo ya caccaki mutum, ya kamata ya san lokacin comedy da kuma lokacin da ba comedy ba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.